Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin cibiyar nan taku da aka fi sani da Attaqawa Research and Herbal Medicine Center da ke ƙasar Najeriya. A yau ɗin nan idan kun bi mu daga farkon bidiyon nan har ƙarshen shi, tabbas za ku fa'idantu da wani magani wato na sanyi wanda yake da matuƙar tasiri a jikin ɗan adam. Wato wannan magani yana maganin kowane irin sanyi, musamman sanyin da ya zama gagara-badau wanda ya gagari kwandila. Idan aka yi amfani da wannan haɗi, insha Allahu za a gode wa Allah, kazalika za a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Duba da irin matsaloli da suke addabar al'umma, musamman matsaloli na sanyi, waɗanda yawanci sukan jefa mutane cikin wani irin yanayi. Inda a wasu lokutan ma gamsar da iyali yakan zama wani babban aiki wanda nauyi ne da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora maka. Don haka al'umma a tashi, a tsaya tuƙuru kuma a dage a nemi magani domin samun waraka. Domin dai Allah bai halicci cuta ba face sai da ya halicci maganinta. Don haka duk duniya kar mu yarda cewa akwai abin da bai da magani. Komai yana da magani. In ban da tsufa da mutuwa waɗanda su ne kaɗai ba su da magani. Ku biyo mu daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe domin ku ji wannan haɗi da za mu ba ku wanda zai taimake ku matuƙa akan abin da ya jiɓanci sanyi duk ƙarfinsa. Bara mu fara da maza. Ina masu fama da sanyi wato wanda yake sa saurin inzali? Ina masu fama da sanyi wanda yake sa ƙanƙancewar azzakari? Ina masu fama da sanyi wanda yake raunana azzakarin ɗan adam? Ina masu fama da sanyi wanda yake sa musu ƙaiƙayi matse-matse? Ina masu fama da sanyi wanda yake sa musu fitar farin ruwa ta gabansu? Ina masu fama da sanyi masu fama da zafin fitsari? Ina masu fama da sanyi wanda yake toshe musu mafitsara wajen fitsari su kasa yin fitsari yadda ya kamata? Ina masu fama da sanyi wanda sanyin nan ya addabe su yake kumbura musu ‘ya'yan marainansu ɗaya ya fi ɗaya? Ina masu fama da sanyi wanda yake ƙanƙantar musu da ‘ya'yan maraina? Ina masu fama da sanyi wanda yake sa musu ƙaiƙayin jiki? Ina kuma masu fama da sanyi wanda yake sa wani abu na yawo a jikinsu kamar kiyashi ko yana? Ina masu fama da sanyi wanda yake sa musu ciwon kai na ɓari ɗaya? Ina masu fama da sanyi wanda yake sa tafin ƙafarsu da hannunsu ya ringa ɗaukan sanyi, wasu lokutan kuma ya ringa ɗaukan zafi? Ina masu fama da sanyi wanda yake sa musu rama mara ƙa'ida ko dalili? Ina masu fama da sanyi wanda yake sa su ko da yawan tari ko kuma yake afkar musu da abin da ake kira amosalinka wanda yake iya saukowa zuwa ga ido ko kuma haƙora? Ina masu fama da sanyi wanda ya addabe su suka kasa gane kansa? To lallai kam kayanku ya tsinke a gindin kaba. Bara mu dawo ɓangaren mata kafin mu haɗa mu ba ku magungunan a jere. Ina matan da suke fama wato da zafi yayin saduwa? Ina matan da suke fama da ƙuraje wato a gabansu wasu ƙuraje ƙanana masu zafi da matuƙar ƙaiƙayi? Ina matan da suke fama da ƙuraje wasu manya-manya wanda ba sa zafi ba sa ƙaiƙayi amma sun ɓata miki gaba? Ina matan da suke fama da fitar ruwa kamar wani tumbiɗi? Ina matan da suke fama da warin gaba? Ina matan kuma da suke fama da ƙaiƙayin matse-matsi? Ina matan da suke fama da ɗaukewar sha'awa? Ina matan da suke fama da wato wahala wajen al'ada? Ina matan da al'adarsu take zuwa musu wato a tsinke ko kuma ta zo baƙi ƙirin? Ina matan da al'ada take musu wasa take canza lokaci, ta zo farkon wata, wani watan ta zo a tsakiya, wani watan ta zo ƙarshe? Ina matan da sanyi wato ya dabaibaye wato mahaifarsu ya hana su ɗaukan ciki balle samun haihuwa? Lallai kam ya kamata ku yi wannan haɗi, da izinin Allah za ku gode Allah kuma za ku yi Annabi salati. Wannan dai wato dama ce, magunguna ne dai ga su nan wato wanda suka jiɓanci sanyi, wanda mun yi ƙoƙarin haɗa su guri guda, wanda da zarar mutum ya dage ya kuma yi amfani da shi yadda muka faɗi, da izinin Allah zai samu waraka. Yanzu kuma sai ku saurara, ku zauna, ku ɗau abin rubutu domin za mu zayyana muku yadda za ku nemo wa'innan abubuwa da kuma yadda za ku haɗa su domin su zama magani da zai fa'idantar da ku ya fa'idantar da wasu.
Amma kafin haka, idan yau ka fara zuwa cikin wannan tasha ta Attakawa, zai kyautu ka danna mana subscribe kuma ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Kazalika ka danna share da like a wannan bidiyon domin dai a ci gaba da kawo irin wannan bidiyo da zai ringa amfanar da ku ta wannan kafa mai albarka. Ga maganin za mu kawo kamar haka. To da farko dai ga yadda haɗin zai kasance. Kafin haɗin dai abubuwan da ake buƙata. Wato na farko ana buƙatar tafarnuwa, na biyu ana buƙatar albasa, na uku ana buƙatar citta ɗanya mai yatsu, na huɗu ana buƙatar namijin goro, na biyar ana buƙatar lemon tsami, wanda dukkaninsu ga su nan mun kawo muku su. Sai na shida ana buƙatar zuma, zuman ya zamto wato zuma mai kyau ba wanda aka yi haɗe-haɗe ba. Yadda ake yin haɗin shi ne, wato dai za a yi ƙoƙari a ɗauko wannan cittar a ɓare ɓawonta, a ɗauko albasa a ɓare ɓawonsa a yanka shi ƙanana. Kazalika sai a ɗauko wato tafarnuwa, idan aka zo da tafarnuwa ita ma za a ɓare ta. Aƙalla tafarnuwa ana so a samo kamar rukuninta garkenta guda 12, domin ya kamata muke gaya muku adadi don wasu sukan kira mu kuma lokacin da aiki ke mana yawa suna tambayar adadi. To abin da za a yi, idan kuka samo albasar ku ita ma guda 5, namijin goron ku za ku samo guda 10, sai ku samo lemon tsamin ku shi ma guda 5, cittar ku mai yatsu ita ma guda 5. Kamar yadda muka faɗi, tafarnuwa za ku samo rukuninta guda 12. Abin da ake yi shi ne za ku samu za ku haɗa su guri guda sai a jajjaga a turmi. Idan aka jajjaga su a turmi to sai a samu tukunya sai a ɗora a wuta a zuba ruwa kamar lita 5. Idan aka zuba wannan ruwa sai a ɗauko wannan jajjagaggen abubuwa da aka jajjaga a zuba a ciki a rufe, a aza masa wuta har sai ya tafasa. Idan ya tafasa sai a sauke, sai a samu sai a zuba a cikin wata roba mai murfi sai a rufe. Ba za a ƙara buɗewa ba aƙalla sai ya kai awa 24, wato asalin ko kuma kusan kwana ɗaya. Daga nan za a buɗe sai a tace asalin diddigar a bar ruwan maganin. To a nan ne kake da zaɓi, sai ka kawo zumarka kamar lita 1 ko rabin lita sai ka zuba a ciki ka gauraya. To daga bisani sai ka ɗura a galan mai murfi, ka samu firij wajen da yake da ɗan sanyi daidai gwargwado ka ajiye don gudun lalacewa. Idan kuma Allah ya sa baka da wannan firij ɗin da za ka ajiye, to kana iya zuwa kemis ka ce kana buƙatar a baka garin sodiums. Idan aka baka wannan garin na sodiums sai ka zo ka zuba a ciki, wanda shine yake taimakawa abu baya lalacewa. Daga nan insha Allahu kafin ka karya za ka sha rabin kofi, da rana ma za ka sha rabin kofi bayan ka ci abinci, da daddare kafin ka kwanta za ka sha rabin kofi. Haka za ka ke yi, da izinin Allah za ka sha mamaki ta hanyar ganin fitsarinka da kuma yadda sanyi zai ringa kwaranya yana fita daga jikinka tamkar ba jikin ɗan adam ba. Wannan shine dai cikakken haɗin yadda yake, da fatan za a yi kamar yadda muka faɗi. Duk kuma wani abu da ya kasance ya shige maka duhu, kana iya tuntuɓar mu ta lambobin da muka ɗora. Kazalika wanda kuma yana gurin da yana gani ba zai iya haɗawa ba, to ana iya neman mu kai tsaye domin mu turo maka da haɗaɗɗe a duk inda kake a faɗin Najeriya, wanda kuma za a caje ka ɗan abin da ya taka kara ya karya ba. Wannan shine dai ɗan fa'idar da za mu ba ku a yau, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa mai albarka. Haza bisalam daga Attakawa Research and Herbal Medicine Center, Nigeria.